Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Akwai Lokaci na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Duk a hanya na samu saƙon Dr. Ishaq na ban haƙuri tare da saƙon haƙƙina na kwanakin da na yi da kuma kyauta wanda asibitin ta yi min. Tun kafin na isa unguwarmu ƙwalla ta zubo min. Ban taɓa jin takaici irin na yau ba. Yau ɗaya mugu ya raba ni da aikina. Duk da ban kyauta ba, amma a kan gaskiyata na yi aikin, domin kwanakin baya wani inyamuri ya buge wani mutum aka kawo shi. Anty Nana ta amshi mutumin, ƙarshe wanda ya buge shi ya nemi guduwa saboda mutumin ya rasu. Shi ne da aka kawo 'yan sanda suka tafi da Mr. Alex. Mu kuma aka mana taron bita a kan lallai mu yi ƙoƙari. Duk wanda aka kawo hatsari to mu tabbatar an kawo su hannun 'yan sanda ko kuma da 'yan sandan. Da ya bi ni da lallama wallahi ba za mu kai da hakan ba, amma da ke giyar kuɗi yana ɗiban shi. Shi ne ya min sanadin da na rasa aikina. Cizon bakina na yi tare da kau da kaina, hawaye na zubar min. Don gabaki ɗaya majalisar Baba na sauka. Can sai ga shi ya miƙe ina biyar mai abin hawan ya zo gabana ya miƙa min hannu. Yana ɓata rai ya ce ba ni na kashewa. Wancan 10,000 ya ƙare kuma ba na son a raina ni. Wani irin kuka ne ya zo min, na ce mishi Baba, na rasa aikina yau a ɗaya asibitin da nake aikina, don Allah ka bar ni zuwa jibi zan baka. Nan ya shiga faɗa tare da cewa to wallahi na gaji da ganin ki, ki nemo miji ko kuma na ba da ke sadaka, wallahi ba zan yi kafara ba. Sadaka zan ba da ke, babu ko sisi zan naɗa aurenki. Wasu irin hawaye ne masu mugun zafi suka zubar min, na kasa goge su. I wish myself da bana raye. Ban san me yasa wai nake raye a cikin duniyar da yake cike da mutane irin su Baba masu shegen son kai. Ƙura mishi ido ne a hankali na juya na bar inda yake na shiga cikin gida. Na samu mutanen gidanmu da maƙota suna ta hira, ko inda suke ban kalla ba na shige ɗakinmu. Kallo na Balkisu ta yi sannan ta taho inda nake tana faɗin anti lafiya? Kasa magana ne na haɗiye kukan sannan na cusa kaina a tsakanin cinyoyina. Na jima a haka sannan muka jiyo muryar Baba yana shaidawa mutanen gidan jibi Alhamis ɗaurin aurena don ba zai fasa ba. Don ba zai fasa ba da niyyar shi. Cikin tashin hankali mama take ba shi haƙuri ya ɗaga min lokaci kafin nan da bikin su Nusaiba. Ai ki ce dama ke ce kike zuga ta kar ta yi aure, to ba zan ɗaga ba. Kuma aure an yi an gama, ko da kuwa za ta mutu ta dawo ne. Daga haka ya kaɗe rigar shi ya fita majalisar su. Ni kam na gaji da damuwa, kawai na zuba wa sarautar Allah ido. Har dare ina jin su ya Dikko suna yaɗa wa mama magana, ko leƙen wajen ban yi ba. Washe gari da safe na shirya da wuri na nufi FMC. Ina shiga wajen aikina na samu saƙon dakatarwa tare da canjin gurin aiki har can Billiri. Wani irin tashin hankali ya kama ni, kuma sun sa ni lallai na tafi garin a yau domin na yi signing. Bank na wuce na cire kuɗin mota sannan na nufi tashar mota. Ban gaya wa gida ba muka tafi, tafiya mai shegen tsayi da nisa. Kafin muka isa garin kusan 12 rana. Wani irin ƙwalla ne ya zubo min sannan na wuce asibitin garin wanda shi ne asibitin da ake hidimar macizai na Najeriya baki ɗaya. Na nufi inda aka tura ni, na je na yi musu bayani suka amshi takarduna. Sannan Metro ta ce min an dakatar da ke har na wata 3 babu albashi. Sannan za ki dawo nan 15 ga watan Jun. Da haka ina ba ki shawara ki yi ƙoƙarin neman sauyin gurin aiki wanda yake kusa da Gombe domin zai fi miki sauƙi. Ni ma kuma zan taimaka miki domin na ga sauyin gurin aiki ba ƙara miki albashi ba sai ma ƙara rage miki da aka yi. Zan haɗa ki da wanda yake ofis ɗin zai taimaka miki insha Allahu. Yaro na ne. Shar na ji ƙwalla sun zubo min, da sauri na goge na ce mata na gode mama, Allah ya saka miki da alkhairi. Murmushi ta yi sannan ta ce min kar ki damu, ai na ga bayanin su kuma na tabbatar sun miki kyakkyawan sani, kawai wani damuwar su ce. Haka ta yi ta jana da hira har gurin ƙarfe 2 saura na yi sallah sannan ta haɗa ni da yaronta. Muka yi magana ya kuma tabbatar min da zai taimaka min insha Allahu. Sannan na fito. Magana na gaskiya matar da ɗanta ba musulmai ba ne amma suna da zuciya mai kyau. Na yi godiya sosai sannan na kuma taso jiki. Na baro Billiri tun a hanya aka turo min saƙo ta wayata na cewa anti.
Ki yi maza ki zo gida ba lafiya, don Allah ki taho da wuri. Ji ne zuciyata kamar za ta faɗo saboda tashin hankalin da nake ciki. Ga wani irin tsoro da ya kuma kama ni. Don haka cikin rashin kuzari na kifa kaina kan ƙarfen motar. Ban buɗe ba sai da muka tsaya motar ta samu matsala. Tun ƙarfe 3:30 muke gurin. Har ƙarfe 5 sannan muka taso daga wannan hanyar. Muka nufo Gombe. Ba mu yi nisa ba muka kuma samun matsala, dole muka haƙura da motar. Sannan muka tsayar da wata da za ta tafi muka shiga ciki. Wasan gaske ba mu shiga Gombe ba sai ƙarfe 7 saura kaɗan muka shiga garin, sannan a hankali na sauko daga motar a sanyaye na fito daga tashar na tsara abin hawa. Ina shiga na samu wani mutum a bayan motar, zama na yi sannan muka fara tafiya. Mun kusa unguwarmu wata mata ta tsare mu, ita ma tana shiga ta zauna. Har mun fara tafiya sai ta kalle ni. Sunana Nawal, ke fa? Murmushi na yi sannan na ce, Inayat. Kallon juna suka yi da na can gefen. Kafin in kuma yin wani yunƙuri ya sun watsa min wani abu, ban kuma sanin inda kaina yake ba. Sai gurin ƙarfe 2 na dare na kalli kaina. Kayana ne dai a jikina sai kuma ɗakin da nake ciki. Gefe can yana ta aiki bai min magana ba, ni ma kuma ban yi wata magana ba. A rayuwata ina son sa'insa da mutanen da suka gaji arziki da dukiya. Saboda na san idan na yi hakan ba zai ɓata min rai ba. Na tsani talaka fituk wanda yake struggling na rayuwa ya ce zai ɗaga min murya. Miskinin da bai da arzikin da zai yi alfahari da shi, matsiyaci da gidan da yake zaune ta haya ne. Mayunwacin da bai iya ciyar da kanshi ba sai 'yar shi ta yi aiki ta ciyar da shi. Wai shi ne, Za ki ɗaga muryarki ga mamallakin miliyan dubu sau dubu? Inayat kike ko? Ya murmushin gefen baki sannan ya ce min za ki iya tafiya amma ina tausayawa rayuwarki don kin ɗago abin da ya fi ƙarfinki. Banza ne da shi na bar ɗakin a sanyaye na bar hotel ɗin. Wani irin takaici yana ya kama shi. Me yasa ya kalle ta ta tafi da bai mata komai ba? Amma ya san ko babu komai yau ya ɓata mata rai kuma ya lalata mata suna. Don ya san yanzu haka mahaifinta yana can yana hauka. Murmushi ya yi sannan ya ci gaba da aikin shi. Kamata ya yi tun jiya ya koma amma wannan yarinyar ta ja mishi aikin shi ya dawo baya. Yanzu ga shi ta ja mishi rigima da matar shi tun jiya da bai koma ba. Ga shi nan fushi tana fushi da shi sai ya azabtar da Inayat yadda gobe ko muryar shi ta ji sai ta shiga hankalinta. A can Abuja kuwa tsabar tashin hankali kuka ta yi ta mishi tana gaya mishi tana jin wani iri a ranta saboda faɗuwar gaban da take ji a kan shi. Ita don Allah don Annabi ya dawo ya saka a ƙarasa mishi aikin. Tana yin kewar shi. Amma ya lallaɓa ta zai hau mata magana ta ce mishi ina jin tsoron Allah. Ina tsoron zamanka a Gomben nan. Kawai don Allah ka dawo kafin mugun yanayi ya shigo mana. Ni wallahi tsoro nake ji. Shi kanshi ya san gaskiya ta faɗa amma bai kawo komai a ranshi ba. Sai ya bar shi akan mugun kishinsa da take yi ne. Bayan sun rabu ta kira Baby Nadira. Sun jima suna tattaunawa kafin suka kashe sannan ta zauna a tsakiyar gado. Tana kuka saboda yadda jikinta yake bata kamar Malik yana tare da mace a wannan lokacin. Kusan kwana ta yi a zaune sai da asuba ya ta kwanta domin ita dai sallah ba damunta ta yi ba. Kuma bokanta ya gaya mata cewa matuƙar tana sallah aikin su warwarewa zai yi. Sannan shi ma Malik ta yi ƙoƙari tana hana shi sallah a kan lokaci saboda kar aikin ya lalace. Washe gari da safe Baby ta kama hanyar Katsina, ƙarfe 12 ta isa garin Ciranci. Daga nan ta nufi ƙauyen da bokan yake. Daga nan ta nufi bokan da inda bokan yake ta yi mishi bayani. Ya jima yana aiki tare da haɗa gumi sannan ya kalle ta ya girgiza kai yana faɗin akwai matsala. Ta san yadda za ta raba mijinta da garin da yake yau kafin rana ta faɗi ya isa gidanta. Idan kuma ta sake mummunan yanayi ya shiga cikin al'amarinta, to babu makawa za ta iya shiga tashin hankali na har abada. Zaro ido Baby ta sanar ta ce mishi baba idan na gaya mata wannan bayanin kashe ni za ta yi. Da haka mu bar maganar nan a nan ni da kai. Ga haƙƙinka, daga yau ba zan kuma zuwa ba saboda ni na bar abin da nake zan koma gaban iyayena na yi aure. Kishi irin na Zee Malik sai addu'a. Ni na gama maka nawa, idan kuma za ka ci kuɗinta Allah ya taimaka. Tana faɗar haka ta bar ɗakin ta fita daga ƙauyen baki ɗaya. Bin bayan ta boka ya yi sannan ya ɓata rai kafin ya lalubi lambar Zee ya shiga neman layinta. Da ƙyar ya shiga sannan ya gaya mata ƙawarta ta ci amanarta kuma zai ci gaba da mata aikinta. Bai gaya mata abin da yake ji game da mijinta ba sai ya ce mata maza ta yi yadda za ta yi mijinta ya dawo garin Abuja. Kar ta bari ya kwana a Gombe duk rintsi.
Daga haka ya kashe kiran ya faɗa a fili yana cewa, idan babu wakilan ɓarna ina za mu ci gaba? Ina za mu samu arzikin da za mu lasa? Dole mace mai kishi wata rana kishinta ya ja mata da na sani. Daga haka ya ci gaba da aikin shi. A daren na nufi unguwarmu, babu kowa a titi. Da na ga zan tafi babu kowa, sai na koma ƙofar wani gida na zauna tare da cusa kaina cikin babban hijab ɗina ina zub da ƙwalla. Ina gurin ga mugun tsoron da ya cika min zuciya. Ina zaune a gurin aka kira sallar farko, ban tashi ba aka kuma kiran wani kafin a shiga sallah. Da sauri na miƙe tare da nufar hanyar gida saboda ganin mutane suna tafiya masallaci. Daga nesa na hango babanmu. Take 'yan hanjina suka ture guri guda, jikina ya shiga ruwa. Na isa bakin ƙofar gidan zan shiga. Tsare min ƙofar gidan. Tsare min ƙofar gidan ya ki koma gidan da kika kwana ki taho da shi. Tunda kin ja min tsiya an raba ni da gidan da nake haya na tsawon shekaru 30 da wani abu. Don haka ki koma gidan, ki koma gidan don wallahi kika shigar min gida a bakin auren uwarki. Roƙon shi nake saboda na ga da yawan mutane sun fara wucewa masallaci. Amma ban da baba don shi sallar ma sai gari ya sha iska. Sai gari ya sha iska asuba ya bar sai da gari ya sha iska da asuba ya bar Gombe yake sallar safiya. Cikin tashin hankali na ce mishi, ka taimaka na ɗauki kayana, akwai kuɗi a cikin jakata. Wani kallon banza ya min sannan ya ce min wallahi kika shiga sai na kashe ki. Don haka ki koma gurin da kika fito. Sannan har mutane suka fito muna jayayya da shi. Ƙarshe sai da ya ga mutane sun fito da yawa ya ce musu ko akwai mai buƙatar auren sadaka? Ba sai ka biya ko sisi ba. Kawai ka raba ni da wannan masifar da ta dame ni. Akwai mai buƙatar auren sadaka? Daga can aka ce i is not. Aure, haihuwa, arziki, mutuwa duk sha'ani ne na Ubangiji. Wani bai isa ya baka su ba, kar ka goranta wa wani domin Allah yana sane da shi. Wance ta ƙi aure, wance ta ƙi haihuwa, wacce ta rasu a ganiyarta. Kun manta sha'anin Ubangiji ne? Babu wanda ya isa ya azurta ka, duk abin da ka ga ya zo maka rabonka ne. Don haka mu yarda, komai da lokacinsa. Dam gabana ya faɗi a razane na ƙura mishi ido ƙwalla na zubo min. Girgiza mishi kai na fara cikin tashin hankali na zube a kan ƙafafuna. Na fashe mishi da kuka ina roƙon shi don Allah kar ka min haka. Ka rufa min asiri kar ka wulaƙanta ni. Na zube a kan ƙafafuna na fashe mishi da kuka ina roƙon shi. Don Allah kar ka min haka, ka rufa min asiri kar ka wulaƙanta ni. Murmushi ya yi sannan ya tako zuwa gaban babanmu. Baba, nawa ka yanke mata sadaki? Ya tsina fuska baba ya sannan ya kalle ni yana cewa Alhaji, kana kyakkyawa me za ka yi da mai mugun ƙashi? Duk ƙannenta sun yi aure, kaga ka nemo waliyanka. Kaga ka nemo waliyinka in ɗaura muku aure in dai ta yi maka. Cizon pink lips ɗin shi ya yi tare da sauke ajiyar zuciya ya ce wa baba, ina baba sadaka za ka ba da tsaleliyar budurwa haka? Wasu irin ƙwalla ne suka shiga zuba daga idanuna. To yaro tunda ka nace ba da 5,000 na yi mata adalci ai. Tunda tsabar rashin sanin ciwon kai ita ta yi min sanadin da aka kore ni a wannan gidan da na shekara 30 a cikin shi. Hakan bai ishe ta ba. Ta kuma lakato rikici da wani mai kuɗin ƙasar nan. Ni ban saya hatsi na cusa a cikina ba, yau ta janyo min fitina da zan nemi inda zan fake. Ga tarin iyalan da surukaina. Ai wallahi sai Ubangiji ya baki mai nuna miki iyakarki. Kuma ban ya a'a baba dattijo, zan iya fasa aurenta. Waye zai yarda da mace mara albarka? Ga 5,000 ɗinka. Ya juyo ya kalle ni cikin jin daɗi sannan ya saki wani irin murmushin mugunta kafin ya ce mishi ga 50,000 ka riƙe a hannunka, kuma zan samu wanda ya sayi gidan na yi mishi magana. Don haka a bar ta ta shiga cikin gidan don bana buƙatar komai sai matata. Sam baya tunanin komai sai ɗaukar mataki a kaina, bai taɓa nazarin abin da zai iya tafiya ya dawo ba. Shi kanshi kamar wanda ake tunzura shi, don haka yake ji lallai ko ba zai aikata komai da ita ba, tabbas sai ya aure ta sannan zai samu natsuwar zuciya.
To sai ki shiga mai farar ƙafa. Ba don albarkacin shi ba da wallahi ba za ki shiga mai gida ba. Mai kama da aljanu wai. Baba, ba ka son na aure ta ne? Ya katse baba daga zagin ƙare dangin da yake min. Ai ɗan nan yarinyar ce da ban haushi take, shi yasa nake zage ta. Amma ba zan kuma ba tunda za ka aure ta. Malik bai kula shi ba, ya ci gaba da danna wayar shi. Can bayan kamar minti 10 sai ga Dr. Ishaq ya taho. Miƙa mishi hannu ya suka gaisa, gefe suka koma cikin mamaki. Dr. Ishaq ya kalle shi yana jinjina ƙarfin halin shi. Ya ce, kana nufin za ka aure ta ne don akan abin da ya faru shekaran jiya? Malik, a sani na da kai baka da mugun hali. Me yasa? Me Inayat ta yi maka, me ta tsare maka? Ka raba ta da ayyukanta ba ta damu ba. Jiya ka sa an sato maka ita don ka yi mata tijara. Hakan bai maka ba sai ka ɗaura mata dabaibayinka. Don Allah na fanshi Inayat da abotarmu. Don Allah ka bar ta ta tafi ta yi rayuwarta. Ai ka yi mata tabo kuma za ta ci gaba da jin shi har kawai ka gaya min cewa girlfriend ɗinka ce mana. Ko za ta ɓoye min da kake ko za ta ɓoye min ji kake ban sani ba ne? Ai an gaya min kana son ta kuma ka shirya wannan wayar. Ka shirya wannan watan za ka gabatar da kanka, amma kuma cikin takaici ya kalli Malik irin kallon baka da imani. Kasa magana ya, idanun sun yi jajir. Ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi. Allah sarki, Inayat, ashe ba rabona ba ce ke. Na yi shiru mara amfani, gashi Malik zai shata mana shinge mai ƙarfi a tsakaninmu. Ranka shi daɗe, za ka samu karɓar min auren ko sai na je ko dai na je na amshi abuna? Ya jefa mishi tambayar yana mai tsare shi da sexy eyes ɗin shi. Ajiyar zuciya ya sauke cikin mutuwar jiki. Dr. Ishaq ya isa gaban baba ya durƙusa sannan ya ce mishi, "Bismillah baba." Jikin Malik ne ya yi mugun sanyi ganin yadda Ishaq ɗin ya durƙusa. Aka kuma ɗaura auren cikin mintuna 40 tare da halartar mutanen unguwa. Har baba yana iya ɗaga murya yana gaya musu a 5,000 aka ɗaura auren. Cikin gida kuwa tunda na shiga ake yaɗa min habaici tare da gaya min magana. Ina saka ƙafata zan shiga ɗakin, mama ta ce min kar ki shigo min ɗaki. Inayat, ki je, na yafe miki. Na gode da tarbiyyar da na miki tare da ɗaukar cikinki da na yi. Amma mama, me yasa kika biyo baba? Na zata ke irin iyayen nan ne masu zaɓar 'ya'yansu sama da komai a duniya, amma ba komai. Tunda dama komai da lokacinsa, Allah ya ba mu yawan rai. Anti, me kike buƙata a kawo miki? In ji Zaira. Takarduna sai kayan sawa ta kala biyu sun ishe ni. Juyawa ta ta shiga ta haɗa min komai har da duk wani abin da ban tambaya ba. Duk sai da ta haɗa min. Ina tsaye matar Hamisu ta shigo. Yarinyar muna mutunci da ita kuma ba ta ɗaukar raini cikin gidanmu. Riƙo hannuna ta sannan ta ja ni zuwa layinsu. Na san baki yi sallar asuba ba. To ki shiga ki yi. Haka na zaga ban ɗaki na kama ruwa sannan na fito na yi alwala. Tunda na shiga na samu ta ajiye min abin sallah ne la'asar ɗin jiya da magariba da isha'i. Sannan na yi sallar asuba. Ina sallama na ji muryar baba yana faɗa akan me Adama za ta ja ni zuwa ɗakinta. Nan ya ta masifa, kasa cin komai ne na miƙe dan na idar da addu'ar kenan na fito. Ashe a wajen ne Malik ya ce mishi, baba ka turo min ita za mu wuce. Daga faɗar hakan shi ne ya shigo gidan yake hargagi. Ɗaukar kayana ne zan fita ya daka min tsawa, ina za ki tafi da wannan tulin kayan? Amma dai ka san dole za ta buƙaci kayan sawa. Kuma in Allah ya yarda kamar yadda ka wulaƙanta ta ka tozarta ta, ka ci mutuncinta, sai Allah ya mata duk abin da ka yi mata. Sai Allah ya yi maka duk abin da ka yi mata. Ba ka yi wa mahaifiyarta barazana za ka sake ta idan ka ji labarin ta shiga ɗakinta ba? Baba, ina gaya maka sai shara ya fi ka daraja ga yaran nan. Ita ma mama da laifinta, ta yaya zan haihu har na iya kasa ɗaukar mataki a kan ɗana? Wallahi bari na gaya maka, idan zan rabu da Hamisu, 'yan ƙalare zan kira su su datse min banza don kar ya ce zai karɓar min yarana. Ke kuma Anti Inayat ki je, ta yiwu wani arzikin da yake kiran ki. Gadon masifa talauci yake mai da ke a gida. A sanyaye na fita. Ganina da uban kaya ya ɓata rai tare da haɗe goshinsa ya ce, gidan uban wa za ki da wannan tsummokaran? Ishaq, amshi Ishaq, amshi kayan nan. Amma ba cikin motata za a zuba min damuwa ba, wuce mu je. Har takarduna haka yana ni karɓa sannan ya saka ni a gaba. Muka isa gurin motar shi. Tun da ya shiga motar na shiga baya, ya juya cikin fusata ya ce mu lallai baki da kunya. Ga direban ki ko? Maza ki fito ko na baki mamaki.
A hankali na buɗe bayan na shiga gaban motar na zauna ina mai da hawayena. Sannan ya tada motar. Ya fara tuƙin shi cikin kwanciyar hankali yana yi yana dariya tare da jin daɗin abin da ya aikata. Ji yake daidai ne abin da ya don haka babu kuskure a cikin wannan yanayin. Muna barin gurin Dr. Ishaq ya tura aka kira mishi baba sannan ya kalle shi cikin wani irin yanayi sannan ya ce mishi, "Anya baba kai ne ka haifi Inayat? Kai ne kuwa?" Ganin yadda Dr. Ishaq yake mishi wani irin kallo cikin baƙin ciki da damuwa. Sannan ya kau da kanshi bayan ya furzar da iskar bakin shi ya ce, "Ga shi kai burinka ka wulaƙanta ta, bayan ita burinta ta kyautata maka. Yarinyar da tun daga fara aikinta a cikin asibitinmu take tara kuɗi domin ka. Yarinya ƙarama har ta san ta sayi fili ta fara gini. An samu mace da ke da zuciyar zummar aikata abin da za su zama gagara-badau amma ita ce take wannan ƙoƙarin. Me kake nema a duniya? Baka san cinta ba, baka san shanta ba. To mutumin da ya sayi gidan da kake cikin shi, shi ne ka ɗauki ‘yarka mai daraja ka ba shi. Mutumin da bai da mutunci shi ka ɗauki ‘yarka mai mutunci ka ba shi. Ban zage shi don komi ba, sai don ka san kuskuren da ka aikata da hannunka. Kana da yaƙinin za ka kuma ganin ta? Kana da tabbacin zai dawo maka da ‘yarka? Ka dasa ƙiyayyarka a zuciyar ‘yarka? Ga su nan, amma ba zan iya baka ba. Fatan Inayat mahaifiyarta kar ta wahala, don haka zan riƙe takardun gidan idan tana buƙatar zama domin tsayawa da ƙafarta ta same ni a asibitin Mai Nasara. Daga haka ya juya tare da barin ƙofar gidan yana tir da Allah wadaran halin baban Inayat. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.